Salamu alaikum, barka da shigowa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka. Sojojin Najeriya sun musanta binne gawawwakin 'yan bindiga a manyan kaburruka a Zamfara. Rundunar sojan Najeriya ta nesanta kanta da wasu hotuna da bidiyoyi da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta da ake nuna yadda ake binne gawawwaki a cikin manyan kaburruka. 'Yan ƙasar na danganta gawawwakin da cewa na 'yan bindiga ne da sojojin suka kashe a yaƙin da suke yi da su a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. A cikin sanarwar da ta fitar, rundunar sojojin ta ce ana yaɗa hotunan ne da nufin ɓata dakarun suna. Hotunan da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta sun nuna waɗansu jami'an tsaro suna jefa gawawwaki a cikin manyan kaburka, waɗanda kuma ake cewa gawawwakin 'yan bindiga ne da sojojin suka harbe a arangamar da suke yi da su a jihar Zamfara da sauran sassan ƙasar da ake fama da 'yan bindiga a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Hedikwatar tsaro ta samu labarin hotunan da ake yaɗawa waɗanda ba su da daɗin gani ko kaɗan, amma sam ba su da alaƙa da farmakin da sojojin Najeriya ke kaiwa wa 'yan bindiga. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Benjamin Olufemi Sawyerr ya fitar. Sanarwar ya jaddada cewa sojojin Najeriya masu bin doka da ƙa'idojin yaƙi kuma suna martaba haƙƙoƙin bil'adama, saboda haka babu yadda za a yi su yi irin wannan kisan, balantana su ɓoye, saboda haka jama'a su yi watsi da wannan batun. Ta ƙara da cewa wannan hotuna da bidiyo ana yaɗa su ne da nufin wulaƙanta darajar rundunar ne a idon duniya. Sawyer ya ce wasu hotunan da ake rubutawa wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dole Zamfara ta zauna lafiya, da sauran wasu hotunan da bidiyoyi da ake yaɗawa an yi ne domin nuna hazaƙar sojojin da aikin da suke a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya da sauran sassan ƙasar. Cin fuska ne ga sojojin Najeriya. Babu wani abu da ya haɗa rundunarmu da waɗannan hotunan masu tayar da hankali, kamar yadda sanarwar ta jaddada. Sanarwar dai ba ta musanta cewa sojojin Najeriya suna samun nasara a kan 'yan bindigar da suke ɗauki ba daɗi da su ba, amma ba ta fayyace irin nasarar ba. Rundunar ba ta bayar da alƙaluma ba na 'yan bindigar da aka kama ko aka kashe ba. Sai dai sanarwar ta ce ba ta da wani abin ɓoyewa a cikin gwabzawar da dakarunta ke yi a ko'ina a cikin faɗin Najeriya. Kuma bisa al'ada, hedikwatar tsaron Najeriya tana yin bayani a kan nasarori da ƙalubalen da dakarun ke fuskanta a fafatawar da suke yi bayan kowane mako 2. Don haka tana gab da faɗawa 'yan Najeriya inda aka kwana a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. Shiyar arewa maso yammacin Najeriya da wasu sassan shiyar arewa ta tsakiyar ƙasar. Kusan kwana 10 kenan da datse layukan waya a jihar Zamfara. Ko da yake daga baya an datse a wasu sassan jihar Katsina, duka da nufin yi wa 'yan bindiga rufin ganga tare da daƙile su. Wannan ya sa sadarwa ta yi wuya a yankin, saboda haka da wuya ake iya tantance gaskiyar abin da ke faruwa a can. Wannan ne ya sa ake ta yaɗa jita-jita game da karawar da sojojin ke yi da 'yan bindiga. Kodayake dai mafi yawan labaran da ake yaɗawa na nuna cewa jami'an tsaro ne ke samun galaba, kodayake akwai wasu ƙalilan da ke nuna akasin haka. A mafi yawan lokutan, wasu hotunan da bidiyoyin da ake yaɗawa ba na lokacin ba ne, wasu kuma an yi su ne shekaru masu yawa. A wani abu mafi muni da ke faruwa shi ne sai a ɗauko hoton bidiyon da ya faru a wata ƙasa ta Afirka a alaƙanta shi da Najeriya. An ga irin wannan a lokacin zanga-zangar EndSARS, inda aka riƙa yaɗa wasu hotuna da bidiyo da aka yi amfani da su a shirin fina-finai. Rundunar Sojojin Najeriya ta shawarci 'yan ƙasar da su riƙa bin hanyoyin tabbatar da ingancin labari gabanin yaɗa shi. Sawyer ya ce suna da hanyoyinsu da suke fitar da bayanai na nasarorin da suke samu ko akasin haka ta hanyoyin da suka saba yi.